Jama'a, Assalamu alaikum, ga takaitattun labaran duniya da wasanni daga nan BBC. Yayin da aka binne mutane 58 da aka kashe a Gaza, an yi zazzafan musayar yawu a kwamitin sulhun Majalisar Ɗinkin Duniya game da wannan rikici. Australia ta faɗa wa 'yan wasannin da suka yi layar zana daga wasannin Commonwealth inda aka yi a watan da ya gabata da su miƙa kansu a yau ko kuma a tasa su zuwa gida. Wani taron kwamitin sulhun Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi shiru na minti guda domin tunawa da Falasɗinawa kusan 60 da sojojin Isra'ila suka kashe a lokacin wani rikici da aka yi kwanaki 2 da suka gabata. An kuma sake harbin Falasɗinawan biyu a Gaza. A yau kuma ake cika shekaru 70 da abin da Falasɗinawa suka kira wata masifa da ta afka musu a lokacin da dubban ɗaruruwansu suka tsere ko kuma aka kore su daga gidajensu sakamakon ƙirƙirar Isra'ila. Ga rahoton Alhaji Dioro Kulbali.
A kan iyaka, waƙoƙin ƙin jinin Isra'ila kawai kake ji, ba wai ƙarar harbe-harbe ba. Sa'o'i 24 bayan kisa, an dakatar da babbar zanga-zanga. Ana ta ƙona tayoyi, sannan Falasɗinawa na cike da takaici a yayin da suke kallon yankin Isra'ila. 'Yan kasuwa kuma ciniki suke yi. Har sai da dakarun Isra'ila suka soma jefa barkonon tsohuwa a lokacin da iyalai suka soma taruwa. Sannan matasan na ƙara dannawa zuwa iyaka da Isra'ila. Boran ya fi kamari ne a wasu wurare kamar sansanin Beach, wato sansanin 'yan gudun hijirar da aka kafa a 1948, wanda kuma a yanzu muhalli ne ga al'umma mai yawa. An gina sansanin ne lokacin da aka tilasta wa Falasɗinawa fiye da 750,000 ficewa daga muhallansu a lokacin yaƙin neman 'yancin Isra'ila. A yanzu kusan kashi 70 cikin 100 na Falasɗinawa a Gaza tamkar 'yan gudun hijira ne. A masallacin Alfaruk aka gudanar da jana'izar Yasan Abasi, wanda aka harbe a lokacin zanga-zangar. An lulluɓe gawarsa da tutar Hamas. Shekarunsa 23 a duniya, kuma abokansa ne suka binne shi. Wannan lokaci ne mai sosa rai. Isra'ila ta ce ta gargaɗe su da su bar kan iyaka, kuma a cewar ta Hamas ce ke da alhakin duk abin da ya faru. Abokinsa Muhammad Albarawi ya ce marigayi Yasan na aiki ne a wani asibiti ba tare da ana biyansa wani albashi ba, saboda taɓarɓarewar tattalin arzikin Gaza. Talauci da alhini dai suna haddasa fushi. A babban asibitin Shifa ana kwashe mazajen da suka jikkata ana kai su Masar domin yi musu tiyata. Har yanzu kuma likitoci na jinyar waɗanda suka ji rauni a zanga-zangar. Wannan yaron shekarunsa 16. BBC ta shafe yinin yau tana tambayar Falasɗinawa ko Hamas ce ta tilasta musu jefa rayukansu cikin haɗari a wurin zanga-zangar. Babu dai wani da ya amsa cewar haka ne. Wadir Aras mai shekaru 24 ya ce ya shiga zanga-zangar ce saboda Kudus ta Falasɗinawa ce. Wannan dai shine lokacin da aka fi ganin cunkoson marasa lafiya a asibitin tun yaƙin 2014.
A matsayina na ɗan adam, zan ce wannan abin kyama ne. Idan ka ga abin da ya faru a jiya, abin babu daɗi. Mace-mace, ga wuri, jina-jina. Shin me ke faruwa ne?
Bayan zanga-zangar, ga alama jama'a da dama na fatan al'amura za su sauya. Amma muhimman abubuwan da ke janyo rikicin suna nan daram.
To, Tarayyar Afirka ta ce sojojin Isra'ilan sun yi amfani da ƙarfin da ya wuce kima a ranar Litinin akan Falasɗinawa masu zanga-zangar. Afirka ta Kudu dai ta yi wa jakadanta da ke Isra'ilan kiranye. Ministar hulɗa da ƙasashen wajen ƙasar ta yi bayanin dalilinsu na ɗaukar wannan mataki.
Live ammunition cannot be used on a passive people coming to demonstrate against something they feel very strongly about.
Bai dace ba a yi amfani da harsasai masu kisa a kan jama'ar da ke zanga-zangar lumana kan wani abu da ke damunsu.
And do we fear any repercussions?
Ba ma fargabar abin da zai biyo baya.
No, actually, a great part of the progressive world has expressed itself in condemnation of this.
Ƙasashe da dama masu ra'ayin sauyi sun yi Allah wadai da wannan al'amari.
To madalla, za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Mutane akalla biyar ne suka mutu sakamakon wani harin kunar bakin wake da wani dattijo ya kai wani wurin binciken 'yan ƙato da gora A bakin garin Konduga na jihar Borno Najeriya. Mutane da dama ne kuma suka jikkata a harin garin Kwandigar wanda ke da nisan kusan kilomita 35 daga babban birnin jihar Maiduguri. Wata kotu a Bahrain kuwa ta yanke wa mutane 115 hukuncin zaman gidan yari kama daga shekaru 3 zuwa ɗaurin rai da rai akan zarge-zargen ta'addanci. An zarge su da kafa wata ƙungiyar ta'addanci da ke da alaƙa da ƙasar Iran. Masu fafutukar kare haƙƙin ɗan adam dai sun ce yawancin mutanen da ake zargin na bayyana ra'ayoyinsu ne na adawa cikin ruwan sanyi. Shugaban ƙasar Rasha kuwa Vladimir Putin ya nuna ƙwarewarsa a tuƙin mota yayin da ya jagoranci ayarin wasu manyan motoci domin ƙaddamar da wata gada mai nisan kilomita 19 da ta haɗe Crimea da kuma Rashar. Gadar dai ta ci fiye da dala biliyan 3.5. Ukraine wacce take ikirarin iko akan Crimea ta yi Allah wadai da aikin, tana mai cewa aikin ya lalata muhalli. To a yau ne takaddun bizar 'yan wasan da suka yi layar zana daga wasannin Commonwealth ke daina aiki. Dole ta sa gwamman 'yan wasan daga ƙasashen Afirka suka koma ƙasashensu a jiya domin kaucewa ta su zuwa gida. BBC ta fahimci cewa da yawan su na neman matsayi ne na 'yan gudun hijira sakamakon fargabar da suke da ita na kada a musguna musu. BBC ta yi ƙoƙarin gano abin da ke faruwa idan 'yan wasan suka yi layar zana. Ga Aliyu Tanko da ƙarin bayani.
'Yan wasa 4,500 ne suka je birnin Gold Coast domin samun lambar yabo, amma ga wasu dama ce ta samun sabuwar rayuwa. 'Yan wasan Kamaru takwas ne suka yi layar zana, sannan akwai 'yan wasan Uganda da Rwanda da Saliyo da suka ɓace. Kuma idan har suna son a ba su mafaka, dole ne sai sun nemi izini.
Yeah, this is one I
Tsari ne da Simplice Rebiom ya fahimta, saboda bayan ya yi wa Kamaru wasa a gasar Melbourne a shekara ta 2006, sai ya gudu daga cikin tawagar ƙasar.
We don't know where to go. We
Ba mu san inda za mu ba, ba ma jin Turancin Ingilishi, ba mu iya rubutu ba, ba mu iya komai ba, a kan titi muke kwana.
Yaya kai game da abinci?
A cikin kwana 3 ban ci komai ba, sai ruwa kawai nake sha.
A yanzu Simplice na zaune ne a birnin Melbourne, kuma yana wakiltar Australia. Amma ya ce bai san inda waɗannan 'yan wasan da suka tsere suka je ba. Ministan harkokin cikin gidan Australia ya sha alwashin gano 'yan wasan, sannan ya tasa ƙeyar waɗanda suka wuce izinin zama. Amma kuma akwai jan aiki sosai a ƙoƙarin gano su. BBC ta fahimci cewa wasu daga cikin 'yan wasan sun ɓoye ne tare da taimakon wasu ƙungiyoyin al'umma. Idan suna son a ba su mafaka, dole ne sai lauya ya tsaya musu. Berhan Ahmed na da kamfani a Melbourne mai taimakawa mutane.
I can tell you now with
Zan iya ce maka tabbas kusan kashi 60 zuwa 70 cikin 100 na 'yan wasan da suka tsere suna nan a Melbourne saboda al'ummar tana da girma.
Adadin yawan waɗanda suka tsere bai da yawa idan aka kwatanta da wasannin baya, musamman a gasar Olympics a Sydney, inda fiye da 'yan wasa 100 ne suka yi layar zana.
To a fagen wasanni kuma, tsohon wasan bayan Aston Villa da Bolton J. Lloyd Samuel ya mutu a wani hadarin mota a arewa maso yammacin Ingila. Rahotanni sun ce J. Lloyd yana kan hanyarsa ta komawa gida ne bayan ajiye yaransa a makaranta a lokacin da ya taho mu gama da wata mota. Mai shekaru 37, J. Lloyd ya fito wa Aston Villa wasa sau 199 bayan da ya sanya hannu tare da kulob ɗin a shekarar 1998. Hukumar ƙwallon kafar Jamus kuwa ta soki wasu 'yan wasan ta biyu, Mesut Ozil da Ilkay Gundogan, saboda ɗaukar hotuna tare da shugaba Recep Tayyip Erdogan na Turkiyya makonni kafin zaɓen Turkiyyan. Hukumar ƙwallon kafar ƙasar ta ce tana goyon bayan wasu aƙidoji da shi Mr. Erdogan ɗin baya mutuntawa. 'Yan wasan biyu dai 'yan asalin Turkiyya ne haifaffun Jamus. Mario Götze, wanda ya taɓa lashe ɗan wasan da ya fi kowa zira balabalai a raga a gasar kofin duniya, ba zai kasance a tawagar 'yan wasan Jamus ba a gasar cin kofin duniya da za a Rasha a watan Yuni. Dan wasan na Borussia Dortmund ya zira ƙwallo a ragar Argentina a ƙarin lokacin da aka yi a karawar da suka yi a 2014, abinda ya baiwa Jamus ɗin nasara a gasar cin kofin duniyar. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Ƙarshen shirin kenan ga baki ɗayansa. Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.